Mu maza mu ne sikiyari, mu ne sikiyarin mota. Matanmu da 'ya'yanmu da iyalanmu su ne fasinja. A duk lokacin da aka ce direba ya samu matsala, to shikenan kuma duk sauran fasinja sai dai su ta salati. Domin za a iya afkawa rami, za a iya yin ƙuli-ƙulin rikiya a faɗa kududdufi. Ya zama wajibi kai uba, kai namiji, kai mai gida, ka tsaya a matsayinka na mai gida. Kuma ka san waɗannan haƙƙoƙi da ke kanka. Su wannan haƙƙoƙi da suke kanka su ne ya kamata ka kiyaye. Idan ka kiyaye su, za ka samu daraja a wajen Allah, za ka samu daraja a wajen iyalinka, za ka samu biyayya a wajen iyalinka. Babu yadda za a yi kana saba ma Allah sannan kana cutar da iyalinka ka ce wai su su maka biyayya, ba zai yiwu ba. Kai ba kai ma Allah biyayya ba, kai ma Allah da'a ba. Mataki na farko kenan. Mun sha bayani a abubuwan da ya kamata a kyautata musu da abubuwan da ya kamata a riƙa musu. So da yawa wasu mazan za su baka mamaki. Wallahi in ka ga mu'amalar da wasu maza suke da iyalinsu, shi yasa wani lokaci za ka ji ba na blaming, ba na ganin kuskuren ƙabilun da suke cewa ba za su ba malam Bahaushe auren yarsu ba. Sai wanda ya zauna cikin Hausawa, tsakiyar Hausawa, yake rayuwa cikin Hausawa, yake ganin mu'amalar da ake ma mata. Wallahi ba mutumin da zai ce bari ya yi wani abu akan Hausawa misali, ko kariya, a ba su kariya ko wani abu, zai yiwu ba, saboda halinmu ne. Ba duka ba, wasu daga cikinmu. Bahaushen mutum shine ake samu yake tafiya ya auri mace ya batta a gari ya tafi wata 6, wata 7. Ha? Ka ce me? To kaji mai kyamara ya ce shekara 2 ma, shekara 3, shekara 4 ma. Ka aure ta, mace ce yar shekara 20 zuwa 25 zuwa 26 zuwa 27, zuwa lokacin take ta ganiya ta, lokacin take buƙatar ɗa namiji, lokacin take buƙatar kulawarka, ka tsallake ka tafi wata ƙasa, ka tsallake ka tafi wani gari. Kuma haka kake so ta zauna. Daga an magana sai ka ce kana turo saƙo, saƙo, saƙo za ta ci? Ba ku san yadda suke ji ba ne su? Ko duk karatuttukan da malamai suke da tarihin da ake bayarwa, ku ba ku ji ba ne? Ba kwa ji ne?